Na'am. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 27 ga watan uku, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447. Kuma wannan shine karatu na 75 a cikin wannan littafi Sharhul Aqidatul Wasitiyya. Sharhul Aqidatul Wasitiyya. Wannan littafi na sharhin na Muhammad Salih ibn Uthaymeen. Kamar yadda muka sani, yau za a gabatar mana da muhadara ne dangane da wato 'yan Shi'a. To muna da ɗan sauran katun da muka rage gaba dangane da al'irada, muke so mu kammala shi yanzu cikin minti 15 ko 20, sai malam ya yi minti 40 da izinin Allah. Ko ina ganin wannan zai yi. To, aqsamul irada, ci gaba shine mi aqsamul irada, kashe-kashen irada. Al-iradatu tanqasimu ila qismaini. Jama'a, irada ta kasu kashi biyu. Al-qismul awwal iradatu kauniyatun. Kasan farko irada wadda mi kauniya ce. Wa hadhihi al-irada muradifatun tamaman lil mashi'a. Gwame take da mi, haɗe cicicip tare da mi mashi'a, gwame suke. Ka gane wannan da kyau. Fa arada fiha bi ma'ana sha'a. Arada a cikinta akwai ma'anar mi sha'a, ba wai sha'a bace, a'a, cikinta akwai ma'anar sha'a. Wa hadhihi al-irada awwalan, wannan irada din awwalan tata'allaqu fi ma yuhibbuhu Allah wa fi ma la yuhibbuhu. Tana da alaka da abun da Allah yake so da abun da Allah baya so. Kamar zamu je yanda malam zai mana fashin baki akan wannan irada. Allah ya nufaci abu kuma bai so ne, ko ya nufaci abu yana so ne. In ya nufaci abu bai so ne, kaunan kenan. In ya nufaci abu kuma yana so ne, shar'an kenan, kamar zamu zo mu gani. Wa ala hadha, akan haka, fa idza qala qa'ilun, in wani mai tambaya ya tambaye mu yace, hal arada Allahu al-kufra? Yanzu kenan Allah shi ya nufi ayi kafirci, tunda irada tashi ce. Akwai kafirai, ana wa Allah kafirci har cikin musulmi, wasu na shirka ko su yi kafirci ko su yi munafurci. To duk wannan Allah ya nuface shi, dan kai ba za ka ce shi ya so shi ba, ko yawwa. Sai ka ji malam ya ce tana gwame da mi, kamar za mu zo mu ji. Faqul, in wani ya maka wannan tambaya, ka ce da shi, bil iradatil kauniyya na'am aradahu. In dai irada alkauni ce, eh, shi ya nuface shi. To in ba shi ba wa? Sai dai ka ɗauki rububiyya ga Allah ka kai wani wuri, ko walau lam yuridhu Allah ta'ala, ko ma waqa, da Allah bai nufi, bai so ya auku ba, da ba zai auku ba, ko ba haka bane? Akwai wani abu da Allah bai so ko wani bai so ko damuwa ko wanda zai auku Allah bai nufi ya auku ba? Akwai shi? Yawwa, babu. Thaniyan, na biyu, yalzimu fiha wuqu'ul murad. Dole ne, lazimi ne, duk abin da Allah ya nufata sai ya auku. Ka kusan duk duniya ba wanda adda wannan siffa in ba Allah ba. Mala'iku ba su da irin wannan siffa, a ce su so abu kuma ya faru kuma ya faru. Ko annabawa da manzanni, duk duniya ba mai wannan irada, ko akwai? Yawwa, kowa ya saba yin nuhin shi bai cimma gaci ba, amma Allah bai taɓa nuhin abu kuma bai faru ba. Jama'a, mun gane wannan? Ku taɓa tun Shehu Ibrahim Inyasi da yake cewa wai qad khassani bil ilmi wat tasrifi, ko kadiba fa, qad khassani bil ilmi wat tasrifi. Wai ko waye khasasa shi akan haka ma dai? Yace in qultu kun yakun bila taswifi. In nace abu ya kasance, sai ya kasance ba tare da mi. Kaga wannan sifan Allah ce, yace ba jinkiri.
Wannan sifa ko annabawa da mala'iku da manzanni ba bai ita sai Allah. Ga Shehu Ibrahim Inyasi ya ba kanshi, mabiyansa kuma na nuna ku suna cewa ba kwa son annabi saboda reni. To mu je, mun gane wannan. Malam ya ce ya'ani annama aradahu Allah fala budda an yaqa. Duk abin da Allah ya nufata dole sai ya auku, ko ba haka ba ne? Amma wallahi banda Allah ba wani wanda zai nufaci abu ya auku dole, daga manzanni har mala'iku ka lissafo, balle wani Shehu Ibrahim da ya zo daga baya bai san Allah ba ne kawai. Malam ya ce wala yumkin an yatakhallaf, bai taɓa yiwa ya yi jinkiri, ya takhallufi. Amma Shehu Ibrahim ya ce bila taswifin, haka zai abin zai auku. Kaga sifan Allah, mutum ya ɗauki sifan Allah ya ba kanshi, kuma ai tabi ne ana yaba shi, ana ganin girman shi, har kai magana akan shi ma kai ne mutumin banza. Shi kuma da yawa Allah magana banza, shi ba mutumin banza ba ne, sai kai da kai mai magana banza. A zo a auna mana, a auna da hankali a gani mana, in dai ba Allah ya taushe basiranka ba. To wannan na farko, na biyu kenan. Mun ji yanda wannan kaso yake. Alqismu thani, ita kuma iradatun shar'iyyatun wa hiya muradifatun lil muhabba. Ita kuma ku duba, haɗe take da mi, goye take da mi? Muhabba. Yawwa, in ba kai wannan rabewar ba, ba za ka gane ba. Jama'a, mun fahimci wancan ko? Ga wannan kaso na biyu, saboda fa'arada fiha bi ma'ana ahabba. Mun gane? Yawwa. Fahiya awwalan, ita kuma wannan alqismu thani na farko, takhtassu bima yuhibbuhu Allah, ita kawai ta keɓanci da abin da kawai Allah yake so. Al-irada wace iri? Ash-shar'i, al-iradatu shar'iyya. Mun gane? Fala yuridu Allahu al-kufra bil iradati shar'iyya wala al-fisqa. Gaskiya a irada ta mi? Ta shar'iyya, Allah kaga babu hubbu a ciki, baya son kafirci ko? Asali ma ce kar ku yi kafirci, kar ku yi fasikanci. Duk da duk duniya ba wani abu ne sai faru in ba ya nufaci ya faru ba. Za mu zo mu ji yadda abun yake. Thaniyan, na biyu, annahu la yalzimu fiha wuqu'ul murad. Ita kuma ba dole ba ne abin da Allah ya nufata ya auku, sabanin mi? Kauniya. Ita kan duk abin da Allah ya nuface ka da shi na kaunan sai ya faru ko sai ya faru. Kaga dai ko matsayin, duk matsayin da ka taka a duniya sai ka yi kashi, ko ba ka yi? Sai ka ci abinci, sai ka sha ruwa. Waje alna min alma'i kulla shay'in hayy. Kaga ko kowaye kai ko? Yawwa malam. To amma wannan irada ce kaunan, baka isa ba sai kayi, da kafiri da musulmi ba wanda ya sai tsallake sai yayi. Amma shar'iyya, Allah ya ce mu yi sallah, akwai wanda bai yi? Yawwa, ashe ita mi ana iya kin yi, amma kauniya baka isa ba. Ana mitin da kai shugaban ƙasa, ka ji zawo ka tashi da gudu, ba wanda ya sai riƙe ka, ya riƙe ka to ya gani ko? Yawwa, ku bambance. Mu tafi dai zuwa ƙarshe mu ji wannan, saboda iyakan nan kawai za mu tsaya, amma mu fahimci wannan gaba da kyau. Malam ya ce bi ma'ana anna Allah yuridu shay'an wala yaqa. Allah na iya son abu kuma yake aukuwa. Shi yasa malam ya gwama ta da alhub ko? Allah na so mai sallah, ko ba haka ba ne? Amma akwai wanda yake kin yi kuma Allah ya ƙyale shi, ko ba haka ba ne? Kaga shi ya nufaci mu yi sallah, amma muna iya kin yi kuma ya ƙyale mu. Wannan shari'a ce. Wa huwa subhanahu yuridu min al-khalqi an ya'buduhu. Ai Allah subhanahu wa ta'ala shi ya so bayansa ko abin da yake nufi da bayi da yayi su me? Su bauta mai. Amma wala yalzimu wuqu'u hadha al-murad, Ba dole bane wannan manufar Allah na yin mu mu yi bauta, ba dole bane ya auku. Qad ya'budunahu wa qad la ya'budunahu, suna iya bauta mai kuma suna iya ƙin bauta mai. Amma kashi da yake irada ce kaunan, baka isa ka ƙi ba sai ka yi. Malai ce bi khilafil iradatil kauniyya, saɓanin irada al-kauni. Fasarar farq, yanzu sai bambancin ya kasance bainal iradataini min wajhaini, tsakanin wannan irada guda biyu, al irada al kauni da al irada al shar'i, bambancin su ta ɓangare guda biyu ne. Na ɗaya, al iradatul kauniyya yalzimu fiha wuqu'ul murad, wa shar'iyya la yalzim. Al kauniyya dole ne duk abin da aka nufe ci a kaunan sai ya auku. Kaunan Allah ya nufaci sai mun mutu, sai ko mun mutu. Ko shar'an Allah ya nufaci mu bauta mai, wasu sun yi, wasu sun ki, don suna iya kauce ma wannan shar'iyya din. Na biyu, al-iradatu ash-shar'iyya takhtassu fi ma yuhibbuhu Allah, ita ta keɓanci cikin abin da Allah kawai yake so, irada mi ash-shar'iyya. Wal kauniyya amma, amma kauniyya ta ƙunshi gaba ɗaya fi ma yuhibbuhu wa ma la yuhibbuhu, da abin da yake so da abin da baya so duka. Jama'a, mun ga wannan ko? Mun fahimci wannan ko? To yanzu nan ne akwai ɗan nukuda guda ɗaya da za mu hita cikin ta. Sai malam ya ce, fa idza qala qa'ilun, to in wani ya tambaye ka ya ce, kaifa yuridullahu ta'ala kaunan ma la yuhibbuhu, ta yaya Allah kuma zai nufaci abu dole ya kasance kuma alhali baya son shi? Ya za a yi haka? Bi ma'ana, kaifa yuridul kufra aw al-fisq, ta ya Allah zai nufaci ayi kafirci ko ya nufaci ayi fasikanci, aw al-isyan, ko kuma saɓon Allah, wa huwa la yuhibbuhu, kuma alhali baya son shi? Ta yaya haka za ta faru? In wani ya maka wannan tambaya, don mu ma nan cikin mu ya kamata mu yi wannan tambaya ko? To malam ya ce, fal jawab, ga ansa, anna hadha mahbubun ila Allah min wajhin, ko min wajhi makruhun ilaihi. Wannan kawai, hadha mahbubun ila Allah, abun so ne ga Allah, Allah ya so shi, amma min wajhin makruh ilaihi, ta ɓangaren yana ƙin shi. Don ko kai akwai abun da baka so kuma ka je ka yi shi dole, kana son shi baka son shi, duk duniya haka take tafiya, ko ba haka bane? Yace min wajhin akhar, ta wani ɓangare kuma mi baya son shi. Haka abun yake ga kowa. Yace fa huwa mahbubun ilaihi lima yatadammanuhu min al-masalih al-azima, yana son shi saboda abin da ya kunsa na mi maslaha babba. Makruhun ilaihi, amma baya son shi, li'annahu ma'asiya, saboda mi saɓon Allah ne. Jama'a, ku zo ku ji wannan magana da malam zai yi. Malam ya ce, wala mani'a min an yakuna shay'u mahbuban makruhan bi'tibaraini, ba abin da zai hana wani abu ya kasance ana son shi ana ƙin shi tare da lura da abubuwa biyu, la'akari da abubuwa guda biyu. To kamar yaya? Malam ya ce, fa ha huwa ar-rajulu yuqaddimu tiflahu alladhi huwa falzatu kabdihi. Yanzu ga mutum zai ɗauki ɗansa ya gabatar da shi, wanda shi ne mi falzatu kabdihi. Wannan ma'ana ta falza al-kabid ta'biri ne arabi, Laraba suke da wannan mi ibara ɗin kuma mujazi. Amma me suke nufi? Wai anna shay'a, suka ce wani abu ko kuma ash-shakhs mahbubun jiddan wa azizun mi alal qalbi, abin da mutum yake so sosai, yake ji da shi. Ko kaga sai aka amfani da mi anta, ko ba haka ba? Kaga anta tana daga cikin mi abin da ɗan adam lalle yana ji da ita, yana ji, shi yasa Allah ma ya ɓoye ta. Da fili take kila da ba za ka iya rayuwa ba. Kun san duk wani abu mai muhimmanci sai Allah ya sa shi a lungu. Zuciya akwai muhimmanci, sai Allah ya gadin nata da wasu ƙasusuwa. Ko ido, saboda akwai muhimmanci, Allah ya gadin nashi da wasu ƙasusuwa wanda nan take ana bugun mutum ko nan ko nan ya faɗa, ba kafin a kai ga wannan baƙin, malam, ana daɗewa. To a taƙaice dai wannan mu abin da muke so mu kai gare shi dai, ɗanka da kake so ka ɗauke shi Mala ya ce wa thamaratu fuadihi, kuma shine mi zuciyar shi take natsuwa da shi. Wannan na farko faldatu kabidihi, wannan isharatun ila shiddatu ta'alluq, ishara ce zuwa ga mi tsananin mi alaka ko. Wannan na farko kenan, tsananin alaka. Eh, saboda mi? Saboda wani yanki ne na mi na zatinka. Ka da araba ka da antakka, in araba in kun rabu kun rabu. Kaga wannan mi alaka ce ko. Shi kuma samaratu mi fu'adihi, shi kuma ishara ne ila mi shiddatil muhabba, tsananin so ko. Yawwa, to kaga wannan shine bambancin su dai a taƙaice. To malam ya ce mutum zai gabatar da ɗansa wanda yake ji da shi, wanda yake so, amma yuqaddimuhu ila tabib, sai ya kai ma likita shi, li shaqqa jaldahu, don ya tsaga fatarsa. Yanzu kai wannan abu da ka ɗauki ranka kai aka mai operation, aka tsage ciki ne malam, ko ka so shi? Eh, baka so shi ba wani ɓangare, amma kuma ka so shi mi wani ɓangare, don kai ka kai shi yawa saboda ta maslaha ka kai shi. Kaga ka so shi kuma ta hanyar mi don kana so samu lahiya, amma kuma ka ƙi aikin saboda mi za a tsaga jiki ne. Don ko kai yanzu ba za ka yadda ka sa aka fa ka tsaga shi ba ma da gangan, ko ba haka ba? Ashe suna haɗuwa. Gashi da muna rayuwa ciki, mu gane asali duk inda ka kaɗa karaya dai ƙarshe ka tuƙe da cewa mi shi Allah la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah ba a tambayarsa duk abin da yayi. Bar ka kai ƙarshe ka tafi ka tafi ƙarshe ka ce to ya za a yi haka? Ba a yi wa Allah wannan tambaya ta tagewa, ba a tage Allah. Amma mu kan ana tage mu, me yasa kai ko? Yawwa, saboda mu mi shari'a za mu bi, in mun saba mata a tambaye mu yasa muka saba. Shi ko Allah mashi'a zai bi, to tunda mashi'a yake bi, wa zai tambaye shi? Akwai wani abu da ba nashi ba? Akwai wani abu da ba nashi ba ko wani akwai? Kaga babu. To mun gane wannan. Mala ya ce wa yakhrujul madda al mu'dhiyatu fihi, a fitar da wani sinadarin zai cutar da shi. Ko an fasa ciki ne, akwai wani abu na yana ta cutar da shi, sai a tsaga shi, kai ka kai shi a cire wannan abun. Lura da tsaga shi babu daɗi, lura da cire wannan abun kuma alheri ne. Gashi sun haɗu. Jama'a mun gane ko? Walau ata ahadun, walau ata ahadun minan nas, da wani zai zo daga cikin mutane, yuridu an yashqahu bi dhufrihi, yana so ya zo ya tsaga shi da aka fasa ma kawai. Walaysa bil mashraq lifa ko limi liqa'ilihi ko ba liqatilihi, eh okay, laqatulihi ne ko? To yawwa, haka ne. Sai malam ya ce wato walaysa bil mashraq mi laqatalahu, ko ba haka ba ne? Haka kawai wani ya zo ya samu ɗanka kawai ya ce mi da aka yi fama kawai, ba wani sharaɗi ba komi, ya ce mi zai tsaga shi. Malam ya ce za ka yaƙe shi ko bakin wani za ka iya, ba bakin wani ka hana shi har ka ku yi faɗa, ko ba haka ba? To amma ya aka yi nan ka ɗauka da kanka ka kai ma likita ya tsaga ko? Ka gani kenan ga abu guda ɗaya ko kana ƙi ne kana so ne ko? Sura minti, to ai mun kusan datsewa. Nam sai malam ya ce lakin huwa yadhhabu ila tabib li yashqahu, amma shi da kanshi sai ya kai wajen likita sai ya tsaga shi. Wa huwa yanzuru ilai, gashi yana gani ana tsaga yaro ne. Wa huwa farhun masrur, yana farih, yana cikin farihun kuma ga asrur, cikin farin ciki da murna. Yadhhabu bihi ila tabib liyuhma alhadid ala an-nar hatta yaltahib hamara, yana gani ya kai yaron shi Ɗabibu ya sa ƙarhe cikin wuta, sai ya yi jajawur, sai ya mi ya jawo shi, thumma ya akhudha, ya ɗauko ƙarhen nan, wa yakwa biha ibnahu, ya ma ɗan ɗansa mi sakiya ko lalas. Duk ana yi, a sa mai wuta kana gani kuma kai kai shi, ka so ka ƙi, ba da ka iya. Wa huwa radin bidhalika, yana mai yadda. To limadha yarda bidhalika wa huwa alamun lil ibn? Ya an kai yadda da wannan kuma gashi da ne da zafi ga ɗan. La'annahu muradul ghair lil maslahatil azima, saboda ya nufaci wani abu ne wanda yake maslaha ce mai girma, allati tatarattabu ala zalika, wadda mi aka gina ta akan wannan. Sai magana ta ƙarshe: wa nastafidu bi ma'rifatina lil iradati min nahiyati al maslakiyya ko aha menene amraini ko yawwa. To da mu fa'idantu mi in muka san irada ta mi ta ɓangaren mi tarbiyya maslakiya, tarbawi kenan. To za mu san mi, za mu fa'idantu mi al'amurra guda biyu. Al'amrul awwal: an nu'alliqa raja'ana wa khawfana wa jami'a ahwalina wa a'malina billahi. To kun ji abin da za mu yi. To kenan in muka gano haka, to me ya kamata? Sai mu alakanta sa ranmu da tsoronmu da dukkanin halayenmu da dukkanin ayyukanmu gawa ga Allah. Wallahi sai ka huta maranka malam. Dubo, in ka san haka to shikenan. Yanzu sai ka duba ka in wani abu da ya taso ma na bakin ciki, wani ya ma ba kai laihi ba, ko ya cutar da kai, ko ya hana ka, ko ya taɓe ka, ka tuno Allah subhanahu wataala, ai ga yanda yake, ko irada shi ga yanda take, sai ka ji natsuwa kawai ka bar wa Allah. Kai in ka ga akwai zaluncin da kai yi a ciki, kai ƙoƙari ka yi takhallus kawai, ka zauna haka, Allah ya yi yanda zai yi da kai, shikenan ka huta maranka. A wannan akwai fa'ida sosai malam, in muka fahimci da kyau. Malam ya ce li'anna kulla shay'in bi iradatihi wa hadha ko yuhaqqiqu lana at-tawakkul. Malam ya ce li'anna kulla shay'in bi iradatihi, domin mun gane ashe komi da nuhin sani, wannan abin da aka yi ma shi ya nufata, ko mai daɗi ko marar daɗi ko. To shikenan, ya za ka yi? Wa hadha yuhaqqiqu lana at-tawakkul, wannan zai tabbatar mana da mi dogaro ga Allah. Ko me ya zo ya zo, ko me ya zo ya zo, ko me ya tafi ya tafi, mun dogara ga Allah, sai mu huta, zuciyarka ta huta malam. Mun gane wannan? Sai ka daina jin haushin kowa, ko ka ji wani abu na damuwa, natsu da kyau, akwai laifinka, eh, ka yi takhallus. In ga Allah ne, ka yi istighfari kawai. In ko ba laifinka ciki, to kau da kai, yi ƙoƙari ka ma kau da shi a zuciyarka malam. Ko hasara ce, wallahi malam, hasara ko ta me. Al'amru na ɗaya kenan jama'a. Al'amru Thani, al'amari na biyu za mu karu da shi, an naf'ala ma yuriduhu Allah shar'an, duk abin da Allah yake so mu yi a shari'ance, mu aikata shi. Fa idza alimna annahu muradun lillahi shar'an wa mahbuban ilai, idan muka gano cewa ai wannan abu Allah na so, Allah ne ya so shi, abun soyuwa ne ga Allah a shar'ance, wa mahbubun ilai, kuma abun so ne shi ma dai zuwa ga Allah, fa inna dhalika yaqwa azamuna ala fi'lihi, sai azaman mu za ta yi ƙarfi wajen bi aikata wannan al'amari, tunda Allah yana so. Wallahi malam, ka kaddaro duk abin da Allah sa ka in za ka yi, ka kaddaro shi kawai, ko ka kaddaro shi Allah ne yake so in, sai ka ji sauri kamar za ka yi, tunda Allah ya saka kamar a wannan aikin Allah ne, to bari a ma aiwatar da na Allah. Akwai wanda ya kamata kai wa haka banda Allah? Ka kaddara kafin wani duk duniya kaf ko ma waye, kafin ya samu, ya zama Allah ne ka fara yi wa haka. Me yasa kai? Yi ƙoƙari ka inganta shi, ka yi shi da kyau, ka yi shi cikin nishaɗi da kana so, kana buƙata. Jama'a, mun gane wannan ko? Malam ya ce hadha min fawaid ma'rifatina bil iradati min nahiyatil maslakiyya. Wannan fa yana daga cikin fa'ida in muka san irada ta ɓangaren mi tarbiyya. Fal awwal bi i'tibar al irada al kauni, na farko dai lura da mi al irada al kauni. والثاني باعتبار الإرادة الشرعي, na biyu lura da mi al irada al shar'i. Jama'a, mun gane wannan? Ƙarin bayani sai wani sati insha Allah, saboda na ɗan shiga minti 2 ko 3 na cikin lokacin malam. Allah ta'ala amfani da mu abin da muka ci. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam. Eh, gashi na yazo.